Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yau za mu tattauna game da rikicin kashe Nafi'u, wanda ake zargin Hafsa, wacce ake cewa matar mai gidansa ce, da hallaka shi har lahira. Wanda wannan shine insha Allah ta'ala za mu tattauna a karo na huɗu game da rikicin Hafsa wacce ake zargi da kashe Nafi'u, wanda maganganu masu cin karo da juna ke fitowa game da alaƙar shi da ita, yaron mai gidanta ne ko kuwa saurayinta ne. A jiya mun kawo muku maganganun mutane da rubutun da na gani a shafin ATP Hausa, inda wani mai bincike tabbatar da cewa ainihin wato Nafi'u saurayin ita Hafsa ne. To a yau kuma mun wayi gari da maganar wata daga cikin 'yan social media wacce ta feɗe biri, kamar yadda ake cewa har bindi, ta yi maganganu bisa yadda babu wata alama ta kokonto a ranta, ba ta jin tsoron wani abu da zai biyo baya na tuhuma, saboda wataƙila tana da hujjoji akan abin da take faɗi, cewa wannan baiwar Allah al'amarin ta wuce duk yadda ake zato. Wannan bawan Allah da ake cewa yaron mai gidanta ne, ba yaron mai gidanta ba ne. Asali ma wannan bawan Allah shine mai gidan, shine mai kuɗin, hatta gidan da suka gina shine ya gina, ba wai shi mijin nata ba. Amma kuma ta fuskar addini wannan mijin nata shine mijinta, amma shi wannan kawai saurayinta ne. Duk wani abu na rayuwar gidansu shine yake yi. A cewarta, wannan baiwa Allah da ake cewa Shushu, al'amarinta ya wuce komai, domin a cikin maganganunta, in kun fahimci zancenta, har da zargin alaƙa da mace 'yar uwarta akwai, kamar da ta ce mijinta ya kama ta da wannan. Duka waɗannan maganganun rashin yaɗa su shi yafi alkhairi, amma idan sun fito za mu fito mu magana akai, ba don komai ba sai don mu faɗakar da waɗanda ba su faɗa ramin da wasu suka faɗa ba, domin al'umma ta tsira daga halaka. Don ba zai yi abubuwa na alfasha su fito ba ko wasu bayanai marasa daɗi su bayyana a social media su riƙa yawo ba, wanda zai yaɗa ya magana yadda ya ga dama ya yaɗa, kai kuma da zaka faɗakar da al'umma ka kasa cewa komai akai. Wannan zai sa irin wannan alfasha ɗin ta yaɗu. Hakan ce ta sa galibi muke magana akan waɗannan abubuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara da sautin ita wannan mai magana.
Akwai irin abubuwan da ya kamata mu rinka mai da hankali a kansu a matsayinmu na Hausa individual, amma ba ma mai da hankalinmu kai. Well, idan abu ya shige muku duhu, nakan je in yi bincike, iya bincike, in nemo muku abubuwan da suke faruwa. To asalin labarin Shushu dai da wancan saurayin Shushu, tun tana gidan mijinta babu abin da Shushu ba ta. Asali ma mijin Shushu ba shi da komai. Shi yayan Shushu shi ya gina musu gida a wannan unguwa uku. Ya ɗauko Shushu da mijinta, ya yi furnishing da komai, ya ɗauko Shushu ya da ita nan. Kun ji ɗaya. Dangin Shushu ba su san tana da wani dangi shi yaya ba. 247 suna tare, in tana wajen aiki Shushu suna tare. Duk in za ta koma gida sai ta biya inda yake ta ɗauko shi. Suna rayuwa, suna rayuwa, suna rayuwa, babu wanda ya taɓa raising finger ya ce ga abin da yake faru. Iyayen Shushu ba masu kuɗi ba ne, but still Shushu tana abubuwan da kai ma ka san is questionable. Shushu tana da aure, amma Shushu ba irin abin da ka san macen da ba ta tsoron Allah Shushu tana yi. Ni na so a ce abin bai ƙare akan yaya ba, akan Shushu ya ƙare. Allah ya saukan mata da izinin abin da ta yi. Saboda daga bakin budurwarta wadda take cewa tana son ta, akwai lokacin da shi ya taɓa shi kolan mijinta ya taɓa kama chat ɗinsu tana yi wa mace. In na faɗa muku sunanta za ku santa. Yar fim ce kuma sannan yar TikTok ce. Tana yi mata chatting na soyayya. Sai mijin ya kama ya gani, sai ya ce ya haka, ya neman mata wa'azi. Sai take gaya mata kan cewa eh, mijina ya kama ki wai har ita wacce ta tsorata. Ta ce ke da Allah share shi, na gama da shi sai yadda na yi da shi, bla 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 bla. Suka je umra sun dawo, of recent sun je umra sun dawo, ba su je da mijin nan ba. Ku duba baya, wannan lavish sunan da aka yi na last year, ko kuma in ce farkon shekarar nan, yaya ne ya sponsoring sunan nan. Yaya shi ke siyan kayan abinci ya kai gidan mijin Shushu. Yaya shi ke komai abin da miji zai yi. So he's been fed up and tired of irin wannan rayuwar, sai ya ce ba zai iya ba, shi aure zai yi. Shi ne fa nan fa ban ya tashi ta ce billahi lazi huwar rahmani ba wanda zai yi aure, kan ya yi aure gwara ta kashe kanta. To shine aka rinka kici-kici da ya hana ta.
Da ya hana ta, ta je ta yanke ta fito, wannan kishin abun kar ya aure su rabu, ta ɗau wuƙa ta daddaba mai. Ba fa wanda yake mahaukaci. No matter how you cover cover things, Allah sai ya to duk abin da kake yi. Na zo gare ku matan aure da kuke bin maza, duk abin da kake, ka kashe auren ka, je kai abin da za ka yi. Wallahi haƙƙin sunnan ma'aiki ba zai barka ba, ba zai barka ba. Ba ta yadda za a yi from nowhere ki tashi mai miki alheri, shi yake miki komai a rayuwarki, kuma sannan kuna cewa wai shi yaya, shi yaron mijinta ne. To ba wanda bai san yaya shine mai kuɗin ba, shine money machine din. Mijinta ba shi da ko sisi, uban kowa ya sani. In ba ku sani ba, ku je ku bincika. Yaya shi yake komai, daidai da ruwan da za a sha a gidan shi yake siye, shi yake komai. Mai kuɗi ne, ba wanda bai san yana da rufin asirinsa ba daidai gwargwado. Shi wancan ƙolan ba shi da komai. To don haka in za a yi adalci, a yi adalci, a bincika. Ba wani wanda ba shi da hankali a ciki. Ba wani sai mutum ya zo ya laifi sai a zo ana cewa wai ba shi da hankali, he is depressed. Wa wanda yake fama da depression ya fita daban. Kai kuma ƙolo, kai ne babban munafiki da ana aikata abubuwa under your roof, saboda kwaɗayi ba za ka iya fitowa ka faɗa ba. Wallahi Allah dai ya kyauta, Allah ya raba mu da mummunan ƙaddara. Gaskiya ita ce wannan, gaskiya iya abin da ya faru. Amma ku ɓoye, ku ɓoye, ku ɓoye, ba zai hana gaskiya from surfacing ba. Allah ya kiyaye na gaba, Allah ya raba mu da mummunan ƙaddara.
To da farko muna roƙon Allah subhanahu wataala ya raba mu da aikin da na sani. Kuma shi wannan bawan Allah muna ƙara jaddada nema masa gafara, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Idan muka tattaro bayanan ita wannan baiwar Allah da abubuwan da suka faru a baya da abin da mahaifinsa ya faɗi da sautin waɗannan mutane da nake cewa magulmata, wasu sun kalubalance ni akan me zan sa zan ke kiransu da suna magulmata. Na'am, saboda sun yi wannan magana ne a ɓoye a wani guri da sigar gulma, domin yadda suke ƙasa ƙasa da murya ba magana ce ta sigar mai gulma, shi yasa na ce waɗancan magulmata. Amma yanzu abu ya wuce gulma, ya zama abu ne da ake yi a fili, kowa yana wato tofa albarkacin bakinsa akan lamarin. Amma game da maganganun wannan baiwar Allah, idan ka haɗo maganganunta da maganganunsu da rubuce-rubucen da ake da abubuwan da ake tofa albarkacin baki a kai, za ta bayyana a gare ka cewa ana zargin ita wannan wacce ta yi kisan kai da ainihin mallake mutane. Domin waɗannan masu magana a TikTok sun ce an gama da shi mai gidan, an rufe bakinsa. Ita ma wannan ta ambaci cewa da kanta a cikin tattauna da suka yi da wata cewa mijinta ya kama ta da chatting, tana chatting da mace, suna magana ta soyayya, subhanallah, take cewa wannan sai yanda ne da shi, ma'ana dai an riga an mallake shi. Idan wannan abin da ake zargi haka yake, cewa akwai mallake shi mai gidan, wato an rufe bakinsa, to fa wannan zai iya baka haske akan ta yaya aka yi alaƙar Nafi'u da ita Shushu ta ƙullu har ta kai yadda ta zama. Da wannan za mu ce ba za mu taɓa ɗora zargi akan shi mutlaƙan ba. Dole ne zargi zai fi ƙarfi a kanta matuƙar akwai wannan tuhumar ta mallaka a kanta. Tunda ya kasance an zarge ta da mallake miji, ba zai yiwu a ce shi ma Nafi'u mallake shi aka yi ba, musamman kasancewa yana da kuɗi, domin waɗanda suke mallake mutane ta hanyar sihirce-sihirce suna iya juyar da tunanin mutum ya abin da ba halayensa ba ne. Shi yasa na ga wani ya rubutu akan Nafi'u yake cewa mutumin kirki ne kwata-kwata, ko oke wata mace ce na ga ta rubutu cewa mutumin kirki ne, bata san shi da wani abu mara kyau ba. To da wannan za mu iya cewa wataƙila muna zargin shi ma ɗin ko mallake shi aka yi, idan waccan magana da ake faɗi haka take. Allah Ubangiji ya kyauta. Saboda haka idan har wannan abu da ake faɗi ya tabbata, wannan yana nuna maka hatsarin bokaye a cikin al'umma, kuma ya ishi gwamnati ta farka. Duk wasu sharrika za su iya faruwa a wannan duniyar ta hanyar bokaye, saboda duk wani mutum da za a kama a kashe, ko a kwakwale sassan jikinsa, ko a yanke al'aurarsa, ko a kaza, ko a kaza, ko a je makabarta a tono gawa, duka ana yin sihiri ne domin haddasa wata fitina. Shi yasa ƙyale bokaye su ci gaba da wadaƙa cikin al'umma ba tare da ana musu tsauran hukunci ba, Allah kaɗai san musibin da za su jawo. Sihiri yana janyo kashe-kashe, sihiri yana janyo gobara, sihiri yana janyo ƙone-ƙone, sihiri yana janyo hatsarce-hatsarcen mota. Duk wasu musibu suna iya sauka ta dalilin sihiri. Wasu musibin fushin Allah ne zai sauko da su ta dalilin sihirce-sihircen da ake. Wasu musibin shi kansa sihirin da yake janyo wannan, saboda za a ɓatar da tunanin mutum ya riƙa mu'amalar da ba halayensa ba ne, mu'amalar da zai janyo wasu musibu manya-manya su faru. Da haka dole ne a riƙa hukunta bokaye. Haka zalika idan muka sake dawo ɓangaren shi Nafi'u game da maganin ita wannan, idan maganin da suke faɗi haka suke, ta ambaci cewa ya gaji da rayuwar da ake, da haka ya yi shirin zai aure. A taƙaice dai ya tuba. Yunƙurin zai kuɓuce daga wannan hanya ne ita kuma ta yi masa ɗanyen hukuncin da ta yi masa. Wannan ma ya isa ya haska mana cewa a iya nema wannan bawan Allah gafara, Allah ya ji kansa, ya fi masa, ya kuma zama darasi ga sauran matasa da su riƙa taka tsantsan da mu'amala da mata, domin akwai sheɗanun mata a yanzu.
Domin muna jin labarin cewa akwai matayen da ba su da aiki sai neman samari. Mace da aurenta ta riƙa neman saurayi, tana ba shi kuɗi, yana alfasha da ita. Allah Ubangiji ya kyauta. Da saboda haka wannan bawan Allah, tunda an ce yana da kuɗi kuma gashi mijin an zargi ta mallake shi, shi ma ba abin mamaki ba ne a ce hakan ce ta faru. Allah ne kaɗai ya san menene hakika. Wannan mataki na farko kenan. To bisa wannan muke kira ga waɗanda suke yaɗa waɗannan maganganu akan shi wannan bawan Allah, shi dai ya riga ya mutu, yana da kyau a yawaita nema masa gafara a matsayinsa na musulmi, bai mutu a matsayin mushriki ko kafiri ba. Abin da ya na kuskure, Allah ya fi masa. Waɗanda kuma suke da irin waɗannan miyagun halin, Allah ya shirye su. Bari mu dawo kan batun wato ko alaƙar da suka kulla suke mu'amala irin wannan wacce ita ta ambata. A ƴan uwa masu kallo, kamar da ta yi nasiha kuma jewa mun gabatar muku da nasiha wata, duk mai hankali, ko da Kirista ne ko da Bayahude ne, kowane irin maguzanci yake, zai kalli wannan abin a matsayin rashin kyautawa. Allahumma illa ko idan yana bin wata wato wani addini na maguzanci waɗanda suke cewa wato namiji mace za ta iya auren maza biyu ko sama da haka ba. Idan ba wannan ba, dukkan mai hankali lafiyayye, ko da musulmi ne ko da Kirista ne ko da Bayahudi ne ko da Maguje ne, ya san mace ta kulla alaka da maza biyu ba abu ne na daidai. To da wannan ne muke ƙara kira ga masu irin waɗannan ɗabi'un su sani cewa wannan duniya takaitacciya ce. Wannan duniyar ba ta da tabbas. Ita akan kanta, ko da an ce ma ba lahira, ita ma alƙalin kanta ce. A cikin duniya ɗin kana yin abu kana jin daɗi, kana ganin babu komai, rana ɗaya idan Ubangiji subhanahu wataala so ya damƙe ka, sai kama ka ta inda baka zato. A cikin wannan duniyar an yi iska kala kala, an yi fanɗararru kala kala, har zuwa yau magana da nake muku, tarihi bai taɓa rubuta tarihin wani fanɗararre wanda ya ci nasara ba. Gaba ɗayansu daga wanda suka yi nadama sai waɗanda suka wulaƙanta. Wanda ma ya samu ya nadama kafin ya wulaƙanta da ɗan dama dama, amma da yawa sai sun gama wulaƙanta, sun gama tozarta. Kuma galibi bin hanya ta shaiɗan, biyewa tsarin da ba na addinin Musulunci ba mutum ya tafi akai, yana sansano, wato zuriyar mutum tana sansano wannan, yana na so ya taɓa zuriyar mutum, ya zama da ita ma zuriya ta tafa ɓalɓalce a lalace a matsayin zuriya mara albarka. To saboda haka muke nasiha ga mabiya son zuciya su ji tsoron Allah. Wannan zina ɗin da ake magana, zina zina abu ne wanda duk mutumin da yake akai to ya sani cewa ba inda za a yi mutu shiga aljanna. Ya mutu yana mazinaci, makomarsa wutar jahannama, Allahumma illa idan ya tuba ko wani abu ya riske shi na rahama Ubangiji subhanahu wataala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mazinata yanda ake musu azaba. Guri ne kamar obin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga maza da mata a ciki tsirara, suna ihu suna kuka kamar jakuna, ana babbaka su a cikin wutar jahannama, suna ƙasa suna sama, yanda ka san in kana gasa wani abu a cikin wuta kake jujjuya abin, yanda in ka je gasa kaza ana jujjuya ta, to haka ake babbaka su a wutar jahannama. Manzon Allah ya tambaya su waye, aka ce mazinata ne. Da haka duk mutumin da yake so ya karɓi certificate ɗin wutar jahannama tun a duniya, ya zama mazinaci. Bayan azabar lahira, zina tana zub da kima, tana zub da mutunci, tana taƙaita kwanan mutum. Galibi mutanen da suka sa zinace zinace a gaba ba sa gama da duniya lafiya. Amma abin da ya shafi mace ta nemi mace ko namiji ne namiji, wannan shine mafi sharrin abu. Waɗanda suke wannan abin ba za su taɓa wanyewa da duniya lafiya ba, balle ranar gobe alkiyama su tsira a gaban Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka muna ma masu miyagun ɗabi'u nasiha, babu wata wayewa a duniya da za ta baka tsira irin bin tsarin addinin Musulunci. Da ko rayuwar Turawa mutum ya yafa aka yake ganin shi ya waye, ba shakka wannan hanya ce wadda mutum ya ɗauko ta za ta rusa shi. Shi kansa baturen yanzu kyamar hanyarsa yake, shi yasa za ka ƙasashen Turan ana ta musulunta. Ba wani addini da ake shigowa a duniya yanzu irin Musulunci. Kada ku ruɗu da 'yan iskan duniya da suke ta nuna abubuwa na wayewa da shiƙiyanci, suna ta buɗe shafuffuka na zinace-zinace da luwaɗi da maɗigo, shafuffuka na aƙidun da ma suke kore samuwar Allah. Kada ku ruɗu da waɗannan. Ku kula da waɗanda ke barin addinin nasu na kafirci, waɗanda ke barin maguzanci suke dawowa addinin Musulunci. Wannan shine abin da ya kamata mu ruɗu da shi, ba yawan kafirai 'yan wuta ba, waɗanda dama Allah ya halicce su ne domin su zama kamashin wutar jahannama. Yanzu idan alƙiyama ta tashi, Allah ya zo da mutum miliyan 100 zai sa su a wuta. Shin zaka ce tunda suna da yawa kai ma bari ka bi su komai ta fanjama? Ba za ka taɓa ɗin haka ba. Za ka yi ta neman tsarin Allah, ko da duk duniya za a sa mutane a wuta, za ka yi fatan kai ka tsira. Allah subhanahu wataala yana cewa yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani wa sahibatihi wa akhi wa fasilatihi allati tuwi. Ranar da mai laifi zai ke fata ya ba da ɗansa a sa a wuta shi ya tsira, ya ba da matarsa a sa a wuta shi ya tsira, ya ba da ɗan uwansa a sa wuta a wuta shi ya tsira. In ya ga duk ba zai yiwu ba ma, zai riƙa burin wa fasilatihi allati tuwi, gaba ɗaya danginsa da ke bashi kulawa, ke bashi kariya a duniya, a sa su a wuta shi ya ƙyale shi. Idan ya ga ba zai yiwu ba, zai burin bawa man fil ardi jami'a, gaba ɗaya ma waɗanda ke ban ƙasa su duka a sa su a wuta, gaba ɗaya da annabawansu da mala'iku, duk wani halitta a sa a wuta shi ya tsira. Inda zai yi da yayi fatan wannan saboda girman azabar Allah da ya gani. To dan me a wannan duniyar yawan masu laifi zai ruɗe ka ka biye musu? In alƙiyama ta tashi za ka gane cewa yawan mara amfani ne, yawa ne na sharri, yawa ne na halaka.
Yawa ne da zai ƙare a wutar jahannama. Allah Ubangiji ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Ba shakka abin ya munana, ya ƙazanta, ko ba inda zaka ka ɓoye irin waɗannan maganan suna fitowa irin wannan sigar. Da haka dole ne mu faɗakar da mutane, mu wayar da su. Idan irin wannan ta faru, ya ishi darasi ga mai hankali. Duk mutumin da yake so ya zauna lafiya, ya bi tsarin Allah. Babu wata hanya da zaka bi ka tsira irin hanyar Ubangiji subhanahu wataala. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.